Saboda haka wani annabin zaka samu wato akwai shaja'a, sadaukantaka, sannan kuma wani zaka ga yana da haƙuri kamar Annabi Ayuba ko inna wajadnahu Sabira. Babban title ɗinsa a cikin huluku da abin da Allah yake masa kirari shine haƙuri. To wani kuma a cikin annabawan zaka ga mai kyauta ne, wani Allah ya bashi murya kamar Annabi Dawuda alaihi salam. So haka kowane annabi ya ɗau wani ba'ari na sifa. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo sai aka bashi duka, cewa innaka la'ala khuluqin azim. So da haka dukkan ɗabi'un da aka bawa annabawa, to sai aka tattara wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan ɗabi'un, kuma shi nasa sai aka bashi fiye da nasu. Saboda haka kuma irin abin da yake gwadawa na ɗabi'a, wasu annabawan irin wannan abin ya same su, amma sukan gaza yin irin abin da manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka ba da misali, Suraqatu ya nufo yin kisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam karo na farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ƙasa ta riƙe shi, ya nemi amana, ya yi magiya, ya kamun kafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta sake shi ya tafi. Ya koma sai ya tuna cewar ta aka yi fa in ya zo da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ba shi raƙumi 100. Sai ya kuma dawowa, ya dawo ƙasar ta sake riƙe shi har karo na uku. Amma duk da haka dai manzo Allah ya ƙyale shi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Ƙaruna ƙazafi yayi wa Annabi Musa alaihi salam, ba kisa ya nufo yi ba, a'a ƙazafi yayi wa Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka Annabi Musa ya kai ƙararsa gun Allah, ya Ubangiji ga abin da ya yi mun, a yi wani abu saboda ni. Allah ya ce ga ƙasa nan mun baka, duk abin da ka ce ta yi za ta yi. Ya ce ƙasa ta kama shi, ta kama shi, ta kama shi, ta kama shi, ta kama haka ta ya nemi masa magiya, ya nemi masa dukkan nau'in kamun ƙafa, yana kallo ƙasar tana kama shi, tana kama shi, tun ana ganin sa har ta haɗiye shi. Annabi Musa bai ɗaga maka ƙafa ba. Saboda haka shi yasa shi ya ce wa habta wa lam takshafti qaran wa faqatan fa ma samahat nafsun bima anta tasmahu. Ya Rasulullah, kayi baiwa, baka tsoron babu, baka tsoron talauci, abin da aka ma ka yafi, ba wanda za a iya wai yafi alal idlaki. To shine wato kaga annabawa sun kwatanci subobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace anta misbahu kulli fadlin, tashbihi baligi kenan, babu adatin tashbihi, saboda Annabi Muhammad za a sabanta, kuma duk abin da zaka kamanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam to tashbihul adna kake yi bil a'la. Wato zaka kamanta, wato tashbihul a'la kake bil adna, abin da yake maɗaukaki ne dan baka da abin da zaka kamanta shi da shi, to sai ka lalubo wani abu ƙasa da shi wanda mutane suka sani sai ka kamanta shi da shi, amma kuma lamarin ya fi haka. To anta misbahu kulli fadlin ya Rasulullah alayka salatu wassalam, kai ne fitilar dukkan wata falala, dukkan wata falala kai ne fitilar ta, wato a fitila wadda ake iya zuwa a juna. Idan aka kunna ta sai wani ma ya zo ya kunna sai ta kama, sai wani ma ya zo ya kunna sai ta kama, sai wani ma ya zo ya kunna sai ta kama, duk daga wannan kuma waccan din bata mutu ba, kuma waɗannan din duk suna yi. Shine tashbihin da Busiri yake a nan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato duk Sayyidina Abubakar ya jona, Sayyidina Umar ya jona, Sayyidina Uthmanu ya jona, Sayyidina Aliyu ya jona, Sayyidina Hassan, Sayyidina Al-Husainu, haka dai halifofin manzo Allah suka dinga jona. Shehu Tijani radiyallahu anhu ya ce wannan fitilar tana nan kamar lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duniya ba za ta taɓa gushewa wannan fitilar tana nan ba. Ya ce tana nan a hannun ma'abotanta. Yawwa, wannan fitilar kuma ita ce shiriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tana nan kamar lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa gushewa ba. Yace faman tawahama anna madadahu sallallahu alaihi wasallam in kada a biyo fatihi faqad asa al'adaba ma'ahu Faqad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wasallam wa asa al adaba ma'ahu. Shehu Tijani ya ce wanda duk yake tsammani wannan haske ko wannan fitila ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ta kau saboda wafatinsa, ya ce to wannan ya jahilci martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya muna na ladabi wa janabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Anta misbahu kulli fadlin. Sai ce fa ma tasduru adwa'u illa an dawika. Fama nan za ta zamo fa sababiya kenan.
Na'am.
Sababin kai ne fitilar dukkan haske, to da sababin haka wato duk wasu hasake-hasake ba sa gangarowa sai daga haskenka. Ko kuma ka ce ma ɗin nafiya ce, wato mai korewa ce.
Na'am.
In ka ce nafiya ce, fa ma tasdurul adwa'u, ma'ana ma ya buruzu fil wujudi daw'un illa an daw'ika. Haske bai taɓa bayyanowa cikin samuwa ba sai daga haskenka. Wannan fasara ta fi kadari.
Na'am.
Babu wata fitila da taɓa kamawa ba daga fitilar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan shi Allah Tabaraka wa ta'ala tajallinsa gaba ɗaya tak annabi Muhammad yawa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Duk abin da ka gani na wani haske na wani falala, to daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shahidin haka hadisin Abdurrazzaq a cikin musannaf ko wanda yana cikin juz'i mafqudi, wanda wato Sheikh Isa al-Himyari shine ya lalubo wannan juz'i mafqudi din.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma a cikin juz'i mafqudin na hadisin Sayyidina Jabir na cewa hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya fara halitta, sai gashi an same shi a cikin wannan juz'i mafqudi din na Musannaf bin Abdurrazzaq a cikin babun imani, wato magana kan halittar hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Imam Abdurrazzaq ya kashi da sanadinsa daga Ma'maru, daga Muhammadu dan Munkadiri, daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa Jabir ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ba ni labarin farkon abin da Allah ya halitta kafin komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Jabiru, Allah ya halicci hasken annabinka ne sallallahu alaihi wasallam kafin ya halicci komai.
Mm.
To wannan hasken in ka ga yadda aka kasa shi, sai ka ga ba abin da ya fita daga cikin wannan hasken.
Gaskiya.
Da haka komai Allah Tabaraka wa ta'ala na tajallinsa yi wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake magana akan maratibu da tajalli na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ya magana akan wato mahiyar zati, wato zati saziji kenan, wato Allah Tabaraka wa ta'ala yadda yake, to wannan sai Allah kawai.
Mhm. Mm.
Yadda haƙiƙar Allah yake to Allah kaɗai ya sani. Don haka daga nan dan Allah yana so a san shi tabaraka wa ta'ala, sai ya tajalli da ahadiyya, shine qul huwallahu ahad.
Mhm.
To wannan tajallin na ahadiyya, duk abin da ya biyo bayan tajallin ahadiyya zuwa wudatu zati, to annabi Muhammadu kaɗai ya sani sallallahu alaihi wasallam. Da haka kaji ba a taɓa cewa wani qul huwallahu ahad ba.
Ƙwarai.
Da haka mu da za a yi magana da mu halitta sai aka ce wa ilahukum ilahun wahidun.
Mhm.
Amma da Allah zai magana da annabi ya ce qul huwallahu, kaga nan qul da Allah da annabi yake huwallahu ahad.
Mm.
Da haka ahadiyya Shehu Tijjani radiyallahu ce duk abin da ya fito daga cikin ta annabi Muhammadu ne ya tare alaihi salatu wassalam. Da haka kuma ba wanda ya san abin da yake tsakaninsa da manzo Allah, tsakaninsa da ubangijinsa subhanahu wataala. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙarsa da ake cewa haƙiƙa Muhammadiyya shine wannan abin da aka yi daga nan kuma aka sauko maratibu har aka zo ita wannan halarar wahidiyya din wadda ake ce mata hadaratul uluhiyya, wadda ita ce Allah ya magana da Annabi Adamu a ciki, aka sanar da shi al-asma al-musammayat wanda ake cewa hadaratul asma'i was sifat ɗin nan.
Mm. Na'am, na'am.
To da haka duk wani abu da ka gani ya gangaro na haske to daga manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wani girma da mai girma in dai kaga an same shi to ya ɓuɓɓugo ne daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mhm.
Kowa gwargwadon yadda yake, gwargwadon matsayinsa.
Mm.
Da haka wato a cikin manzanni wanda suka fi kowa sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin annabawa su ne waɗannan ulul azmi din, sun fi kowa sanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am.
To daga nan wanda suka biyo bayan su sai kuma manzanni shauran 313 din.
Mm. Na'am.
Daga nan kuma sai annabawa. To daga nan sai siddiƙai.
Siddiƙai ɗin nan sahabbai su ne shugabanninsu, kuma su ɗin nan hazu kasbar sabki. Yau su wato ta sama suka faru. Shi duk abin da ake nema to so kake ka sadu da annabi, shine ƙarshe. In ka sadu da manzo Allah ka zo ƙarshe, shine gaya. To su sahabbai ta kan haka suka fara, annabin suka fara gani. To ya ga magana ta ƙare, ba kuma abin. Yau to duk wanda yake ƙoƙari zai taho daga ƙasa daga ƙasa, so yake ƙarshe ya sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sai suka fara saduwa da annabi sallallahu alaihi wasallam a karan farko. To da haka su hazu kasbar sauƙi, kamar yadda Shehu Tijjani faɗa radiyallahu anhu, su ba a kamo su, sun riga sun samu karar rigayi. To su ɗin nan sahabban nan duk girman da suka samu na annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka yake.
Yanzu ka duba sayyidatuna Halimatu Sadiya,
Na'am.
ka duba irin girman da ta samu da irin darajar da ta samu da irin wanzuwar suna da ta samu.
Ƙwarai.
Ai shi wanzuwar suna ai muhimmin abu ne.
Na'am.
Annabi Ibrahim yana cewa ja'alli lisana sidqin fil akhirina, ka sanya mun harshen yabo a cikin wanda za su zo a bayana, ma'ana wanda za su zo su yi ta yabo na, ai ta ambato na, ana faɗan alhairai na.
Ƙwarai.
Annabi Ibrahim ya roƙi haka. Ashe ka ga muhimmin abu ne ka mutu ambatan ka ya wanzu da abin kirki, ai ta faɗa kirkin ka, ai ta faɗa kirkin ka.
Gaskiya ne.
To waɗanda duk suka yi hidima a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya wanzar da ambatansu.
Gaskiya ne.
Sahabban nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka tattaro su, aka dinga rubutu a kansu, aka dinga rubutu a kansu, aka dinga rubutu. Wani sahabin hadisi ɗaya tak aka taɓa rawaita, amma an kiyaye shi yana nan.
Ƙwarai.
Hadisi ɗaya tak aka taɓa ji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinsa, amma a diwani na sahabbai yana nan a littattafai.
Ƙwarai.
Wane sahabi kaza sunansa kaza, ga tarihinsa ga kaza, kuma an ji hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwaya ɗaya tak a gurinsa. To da haka kuma haka abin ya taho. Yanzu su Imamu na Imamu Malik da su Imamu Shafi'i da su Abu Hanifa da su Ahmadu dan Hanbali, duk arzikin Annabi Muhammadu suke ci sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Sun yi hidima wa addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka kiyaye su, aka kiyaye ambatansu a duk duniyar musulunci.
Haka yake.
To haka waɗanda suka tsaya da hidima a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yabansa da rubuta tarihinsa. Yanzu Ibnu Ishaqa ɗin nan yana cin albarkacin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tara.
Ƙwarai.
Da haka duk sanda ake maulidi ake maganar tarihi, shi ma sai an taɓa ɗansa saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Da haka dau'uhu ɗin nan to ya nemo madadinsa ne daga hidimar da ya yi wa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ɓangaren waɗanda suka hidimta a janabin manzo Allah wajen ɓangaren salati, kaga Imamu Jazuli mai Dala'ilu, kaga ba zai mutu ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Saboda me? Saboda wannan hidima da yi ta salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, ya samu sanuwa a duniyar musulunci saboda ya yi hidima wa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To haka lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, duk wanda ya hidimta a ciki to Allah sai ya rama masa biki, kuma tun a nan duniya.
Ƙwarai.
Saboda shi sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa kawai, sunan mujarradin sunan jalabi ne kuma dafa'i ne, kuma ambatansa ibada ne, lada ake samu.
Haka yake. Allahu Akbar.
To balle kuma ka saka yashi a cikin salati. In ka saka yashi a cikin salati, wato in kana yawan faɗa kana yawan faɗa, albarkar sunan ce za ta dinga saukan maka, za ta dinga saukan maka, za ta dinga saukan maka. Saboda haka ko mutuwa kai jikinka ba zai tafi ba, abinda ƙasa za ta da jikinka ba za ta iya taɓa shi ba, saboda tsabar yawan ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar.
Sannan kuma sai ka ɗaukaka. In dai ka lazumta kanka, wallahi sai Allah ba ai shi sirrin raf'u zikiri yana tattare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'ana laka zikraka.
Zikira.
To yadda Allah ya daga ambatan Annabi, kai kuma sai ka makalewa ambatan sunan, wallahi kai ma sai an ji ka.
Haka yake.
Gwargwad sai dai in baka yi da yawa ba, amma gwargwadon yadda za ka yi, gwargwadon ko a baya bayan nan ka duba Maulan Shehu Ibrahim Zulma Arif radiyallahu anhu, Jauhara Shehu Abdul Bati ya faɗa, ya ce jauhara sai da ya miliyan so 1000, biliyan 1 kenan Na jauhara.
Ƙwarai. Miliyan 1.
To ka duba yadda ya zama. Wannan kuma fa banda sauran jihazu sarihu da yayi, Banda da ta'ijus safari, sauran littattafan tazyilu, littattafan salati da yayi, wannan wanda ya hidimta ne ya yi shi hadiya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai.
To me ba a hore mai ba?
An hore ma komai.
Me ba a hore ba? Ba shi ba, wato in Allah ya lamunce maka ka je raudarsa kai addu'a, to abinda ka roƙa za ka gani. Ba za ka mutu ba sai ka gani.
Haka yake.
Dan ya ce yana roƙon Allah, duk wanda Allah ba zai biya mai buƙatarsa ba, kada ya kai shi gurin, eh, kada ya kai shi kabarinsa.
Gurin.
Duk wanda Allah ba zai biya mai buƙatarsa ba, kada Allah ya kai shi. Ka to ka jarraba ka je ka yi addu'a a gurin ka gani, mahalli ne na ijaba, saboda tsabar salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajjinsa na farko a kafa ya tafi, a abin hawa doki.
La ilaha.
Kaga yanzu ai bai da bambanci da kafa.
Ƙwarai, ƙwarai.
A shi ya tafi, kuma ya ce duk garin da ya je sai ya yi halwar salati. Duk garin da ya je sai ya yi halwar salati, sai ya tsaya ya halwar salati, wai saboda zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka je da datti ba. Yauwa, sai ka shirya kanka da kyau kafin ka je. 1930, 1932, shekara kusan 100 ba kaɗan ko 1932, shekara kusan 100 ba kaɗan ya tafi hajjinsa na farko.
93 ke.
93 ko ya tafi. To a wannan hanyar ya dinga wannan salatan duk inda ya je, har ya je Khartoum, Sudan kenan. To nan ya je kowa ba wanda ya sani, ba wanda ya san shi.
La ilaha illallah.
Ƙarƙashin gada ya shiga, a nan ya da zango a ƙarƙashin wata gada, a nan ya dinga halwar salatin na manzo Allah sallallahu kan ya je Madina kuma ya samu muradinsa a nan ƙarƙashin gadar. Amma a hakan kuma ya ƙarasa ya je Madina ya yi ziyara radiyallahu anhu.
Ƙwarai.
To jiyar da ya zama kuma shi sha'anin ambaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sai an maka baiwa hissan wa ma'ana, wato baiwa ta ma'ana wadda ba kowa yake gani ba, shine samun kusanci da Allah.
Na'am.
Su mutane sun fi ganin ka samu duniya, a ga kuɗi, a ga yalwa, a ga to shi ma ɗin sai an ma.
Eh, ƙwarai. Eh. Na'am.
Yanzu masallacinsa da ake ginawa GBC kawai bulo 24,000 aka binne a ƙasa kawai, a ƙasa bulo 24,000, kowa ba a taɓa neman sisin kwabon kowa ba.
La ilaha illallah. Eh, wallahi.
Shekara 7 ana ginawa, ba a taɓa neman sisin kwabon kowa ba. Duk wanda yake da guri a gun in za a siya ba a tayawa, ta ake kawo ka kawo a siya, nawa za a siya, ka yanka ka faɗa a baka, haka ake.
La ilaha.
Kowa ba a taɓa neman ƙwandalar kowa ya kawo ba, saboda tsabar ambatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Haka suke yi bayan Allah ismuka wali ɗin nan, Shehu Abul Fati radiyallahu anhu, haka za a tafi wani gari can kaya sunansa nan hanyar yamma ɗin nan, a je sai an haɗa adadin sannan a dawo. Ismuka wali sai an haɗa a dawo, sai an haɗa a dawo, sai an haɗa a dawo.
Wai nawa malam yana tambaya nawa ne adadin?
Ismuka wali ba ai shine ga ismuka wali din za a buge a hisabi, shi za a rubuta shi kenan, ga alif ɗaya kenan a ƙasa, sinun uku ita za ta sauko ƙasa, mimun huɗu ta sauko ƙasa, kafin biyu ta sauko ƙasa, wawun shida ko lamun ya haura miliyan ne.
Na'am. Eh. Na'am. To su za a yi salati.
Ya haura. Shi ne za a yi salatul fati ba ismuka wali. Haka suka dinga yin sa, su kulla kansu sai sun haɗa su fito. Ai fatahin ba haka kawai ake yin sa.
Ake sa, eh.
To fa ma tasduru illa an dau'ikal adwa. Eh, duk wata daraja, duk wani mai daraja, haka ambatan Allah ana yin maukibi.
Na'am.
Waliyai kenan ko?
Na'am.
Shehu Gibrima yana da rai, ya zo Kano. Saboda haka sai aka fito ana maukibi, sai yake tambaya me ake yi.
A nan lamboci gabaru ko gidansa?
Sai aka eh, a nan gaba gidansa da ya siya a nan Kano. Sai aka ce masa ai maulidin Shehu Abdulkadir Jilani ake radiyallahu anhu.
Mm.
Sai ta yi ya ce sai ta yi Shehu Abdulkadir ta faɗi Allah, ita ma dole a faɗe ta.
Na'am. Mhm. Mm.
Eh, Shehu wato Shehu Abdulkadir ya ambaci Allah, to ko tun da ya ambaci Allah shi ma dole a yi ta ambatansa.
Daga nan har a naɗe ƙasa.
Daga nan har a naɗe ƙasa, haka ya faɗa, ya ce daga nan har a naɗe ƙasa sai an ta ambatansa saboda ya ambaci Allah.
Haka.
Saboda haka in ka ambaci Allah, ka ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ma ambatan ka zai wanzu. Za a yi ta faɗanka, za a yi ta faɗanka. Mutuwa kai, Allah ya ji kanwa ne, Allah ya ji kanwa ne, Allah sai an shekara 100 ana gada, wallahi sai an shekara 100 ana gada ambatan cewa Allah ya ji kanka, Allah ya kaza, mahasinu naka suna wanzuwa. Amma hanyar nan ake wa hidima, amma sai an yi haƙuri kuma sai an jure. Eh, sai an yi haƙuri, sai an jure. Mu muna da garaje da gaggawa, amma ƙofar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kama salati, ba abinda ba za ka samu a duniya da lahira. Allah ya dace da mu. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ya zama miliyan 1 kenan ko? Uku ne kawai ba.